Dandazon al'umma kenan kai tsaye daga cikin jihar Kano yayin da suka fito kwansu da kwarkwatansu bakin tituna domin nuna murna akan ɗan takarar da ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, ƙarƙashin jagorancin Madugu a jam'iyyar NNPP. Dubbannin al'ummar jihar Kano dai sun nuna farin cikinsu a daidai lokacin da hukumar INEC ta sanar da Abba Kabiru Yusuf a matsayin ɗan takarar da ya lashe kujerar shugabancin jihar Kano, wanda dai shine dai sabon angon da zai jagoranci ragamar jihar Kano na shekara ta 2023. Halin da ke ciki da yanzu dai da karas da kuma kayan marmari suna ci gaba da taunuwa a haƙoran al'umma. Sai dai kuma gwamnan jihar Kano ya sanya dokar hana fita na awanni 24 a jihar Kano Daban saboda takaita ta'asa da kuma asaran rayuka da kuma asaran dukiyoyi, kamar yadda gwamnan jihar Kano ya fitar da sanarwa ta hanyar mai magana da yawunsa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Da kuma irin tazaran da shi Abba Kabiru Yusuf ya bawa ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan daga ƙarshe dai, masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Jim kaɗan dai da kuka ji sanarwar cewa Abba Kabiru Yusuf, ɗan takarar jam'iyyar NNPP masu kayan marmari, ya samu nasarar lashe zaɓen jihar Kano. Za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin da sako muku wasu bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Nan dai shine gidan gwamnatin jihar Kano da ake sa ran nan da kwanaki kaɗan Abba Kabiru Yusuf, ɗan takarar jam'iyyar NNPP wanda ya samu nasarar lashe zaɓe, kuma shine dai ya samu nasarar zama ango, ko kuma mu ce dai sabon ango fil a leda, wanda dai a nan yadda kuke gani masu kallo, a nan shine dai Abba Kabiru Yusuf zai zauna ya ci amarcinsa na tsawon shekaru 4 zuwa shekaru 8 a nan cikin jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Jihar Kano dai kaf gaba ɗaya, ƙauyuka da birni, ta cika da farin ciki, sai dai kuma duk da cikin farin cikin akwai waɗanda suke bakin ciki sakamakon buga su da ƙasa da Rabiu Musa Kwankwaso ya yi a zaɓen da gudanar na shekara ta 2023. Dubbannin al'umma dai ƙauyuka da birni suna ci gaba ne da taunan karas da kuma taunan kayan marmari bisa murnar lashe zaɓen da suka samu na shekara ta 2023 a jihar Kano Daban. Sai dai kuma gwamnan jihar Kano Daban ya saka dokar ta ɓaci, dokar hana fita na tsawon awanni 24 tun misalin ƙarfe 8 na safiyar yau Litinin zuwa ƙarfe 8 na safiyar gobe Talata. Gwamnan dai ya ce hakan ne dai saboda gudun ta'asa da kuma asarar dukiyoyi tare da sace-sace da kuma gudun abubuwan da za su je su dawo a cikin jihar Kano Daban. Bari dai mu fara sako muku irin ƙuri'un da Abba Kabiru Yusuf ya ba wa ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma yadda Abba Kabiru Yusuf ɗin suka kafa suka tsare, domin tabbas da 'yan Kwankwasiyya dai gaba ɗayansu a can gurin ofishin hukumar INEC suka kwana tare da madugun nasu, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda gudun kar a yi musu maguɗi. Duk da dai 'yan jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi sun fara tunanin cewa tabbas za a iya yi musu maguɗi sakamakon yadda inconclusive suka fara bayyana a wasu ƙananan hukumomi. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan Kano, Farfesa Dikko Ahmad Ibrahim, ya bayyana cewa Abba Kabiru Yusuf ya samu ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Gawuna ya samu ƙuri'u 890,702. Sakamakon ya nuna cewa jam'iyyar PDP ce ta zo ta uku, inda Sadiq Wali ya samu ƙuri'u 15,957, sai kuma Shaban Ibrahim Sharaɗa na jam'iyyar ADP ya samu ƙuri'u 9,402. A shekara ta 2019 ne Abba Kabiru Yusuf ya fara takarar gwamnan jihar Kano, inda ya takara da Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC. Jam'iyyar NNPP ce ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu, ta kuma lashe biyu cikin uku na kujerun sanatocin jihar Kano, sannan da mafi yawancin kujerun majalisar wakilai daga jihar Kano ɗin. Sai dai kuma jim kaɗan dai bayan da aka sanar da Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓen jihar Kano, nan take dai aka sanya dokar hana zirga-zirga a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta kakkaɓe dokar hana zirga-zirga a faɗin jihar na tsawon awanni 24. A wani bayani da ya fitar, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, wato Muhammad Garba, Ya ce dokar ta fara aiki ne daga ƙarfe 8 na safiyar Litinin zuwa ƙarfe 8 na safiyar ranar Talata. An dai sanya dokar ce jim kaɗan gabanin sanar da sakamakon zaɓen gwamnan jihar, wanda ya ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya yi nasara. Muhammad Garba ya ce gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da umarnin sanya dokar ne domin daƙile duk wani yunƙuri na ɓata gari wajen ɓarnata dukiyoyin al'umma. Tabbas dai a yanzu haka dai al'umma a cikin jihar Kano da kuma faɗin Najeriya, musamman ma dai masoya kayan daɗi, sun cike da murna yayin da dubbannin al'umma da dandazon al'umma tun jiya da dare wasu suka fara murna, duba da yadda dubbannin al'umma suke tunanin cewa tabbas za a iya kawo maguɗi ko kuma sanya inconclusive a cikin zaɓen na jihar Kano, domin gudun irin abubuwan da suka faru a shekara ta 2019. Amma kuma sai gashi kwatsam cikin ikon Allah hukumar zaɓe ta sanar da Abba Kabir Yusuf a matsayin dai wanda ya lashe zaɓen da gudanar shekara ta 2023, shine dai wanda ya lashe zaɓe a jihar Kano. Masu sauraro, za mu so dai da ku bayyana mana irin na ra'ayoyin shin da kuka ji sanarwar akan an naɗa Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar a matsayin gwamnan da ya lashe zaɓe a jihar Kano. Sai dai kuma idan aka yi waiwaye fa, Dauda Kahutu Rarara tun jiya har ya fara sako wata waƙa na murnar cin zaɓen wato ɗan takarar nasu na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna, mai taken tsula, mai taken Tinubu ya kada tsula, Gawuna ya kada Abba. Sai kuma gashi jim kaɗan da safe ta sauya wa Raran zani a cikin zuciyarsa yayin da aka sanar da cewa Abba Kabir Yusuf dai shine dai ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar a jihar Kano. Dubbannin al'umma dai a jihar Kano suna ci gaba da danzon nuna murna, sai dai kuma sun bayyana akan cewa ba su ji daɗi ba irin yadda aka sanya kofiyu. Ta yaya za a ce cewa sun ci zaɓe kuma a ce an sanya musu kofiyu saboda kar su gudanar da murna tare da nuna farin ciki da kuma cin karas a jihar Kano tare da cin kayan marmari? Wannan ai 'yan jam'iyyar NNPP sun fara tunanin cewa wannan fa ba adalci ba ne, domin su me yasa a lokacin da suka ci zaɓen ba a hana su yin abubuwan da suka ga dama ko kuma gudanar da murnar lashe zaɓen su ba? Sai kuma kawai dai jam'iyyar NNPP ta lashe zaɓe kuma shikenan sai a ayyana a matsayin cewa an sanya doka a jihar Kano. Haka zalika dai kuma a nan duk da jihar Kano a ƙaramar hukumar Kura, jami'in tattara sakamakon zaɓe na ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano, Farfesa Muhammad Yusha'u, ya yanke jiki ya faɗi a ƙofar shiga hedkwatar INEC. An garzaya da shi wani asibiti da ba a bayyana suna ba an kwantar da shi, kamar yadda gidan Daily Trust ta rahoto. Takwararsa daga Garun Malam Muhammad Shu'aibu Abubakar, wanda suka taho cikin mota guda, ya ce zai gabatar da sakamakon zaɓen a madadinsa da taimakon jami'in zaɓe wato Maryam Adamu Abdullahi da ƙaramar hukumar Kura. Dukkan jam'iyyun siyasa sun yarda da wannan tsarin saboda faruwar lamarin da ba a yi tsammani ba. A yanzu dai Kanawa dai sun cika da murna yayin da masu fushi suke ci gaba da fama da fushinsu. Abba Kabir Yusuf dai Allah ya ba shi ikon lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. A halin da ake ciki yanzu dai dabannin al'umma dai yana ci gaba da gudanar da murna cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi, duk da dai an sa kofiyu. Sai dai kuma dubannin al'umma fa ganin suke kofin da gwamnan jihar Kano ya sa fa domin tabbas fa yayi daidai, saboda matuƙar idan ba sa wannan kofi din ba za a iya samun tashin tashina da kuma tarwatsa al'umma kaya, domin daga murnan sa iya komawa sace-sace da kuma fasa al'umma shagunguna da kuma kwashewa dubbannin al'umma kayayyaki. Wasu dubbannin al'umma sun ce cewa tabbas wannan kofi din da aka sa abu ne wanda ya daidai, kuma haka zalika domin matuƙar ba sa kofi din ba za a iya samun hatsaniya tsakanin 'yan jam'iyyar NNPP da kuma 'yan jam'iyyar APC, domin tunda dai an riga da an san cewa 'yan jam'iyyar NNPP akwai su da zoliya da kuma iya tsokana, su kuma 'yan jam'iyyar APC ba fa lallai su jure ba, za su iya cewa za su kai sara da suka. Tabbas fada za ta iya kaurewa a cikin jihar Kano, a yi asarar rayuka da kuma asaran tarin dukiyoyi.